To shi ɗan TikTok, ka rufe masa shafi ya fi masa ciwo fiye da ka kai shi kotu a yi masa tare 10,000, domin wani ya tara followers sun kai miliyan 5, miliyan 10, a ce an share, ya dawo zero.
Miliyan. Zero, ka gama da shi ai.
Yawwa, to wanda ya fi musu ciwo. Saboda haka sun mun yi da su yanzu, sun ce da Allah mu yi haƙuri, wallahi za su je su goggoge bidiyon da suka sa, za su gyara. Mun ba su lokaci wata guda, kuma muna da team da muka yi na a ɓangaren ICT ɗinmu na Hisba, suna bibiyan mana shafukan. In sun ci gaba, to za mu yi ƙoƙari mu gayyaci wannan, mu yi rubutu, kuma mu sa jama'a mai kira a Najeriya kaf ai ta sukan wanda yake da wannan shafin, ai ta rubuta complain a kansu. Su kuma TikTok ba sa son complain ya yawa akan mutum, da su da YouTube da sauran abin aka yi ta kai karan mutum, to za su Za su rufe.
Za su rufe.
To saboda haka abin da muke so za mu yi musu kenan, duk wanda ya ki jin magana, yana yin abin da bai dace ba, sai mu je mu sa a rufe, a ji shi duk gabana nan suka ce, "Wallahi mala, ayi haƙuri, mun tuba, za mu je mu gyara." Wallahi nace ku yi kasuwanci mana, kun ki zo.